Gwamnonin APC sun faɗi waɗanda suka fi dacewa da shugabancin majalisar tarayya, sun kawo dalilai masu ƙarfi akan waɗanda suke ganin sun fi dacewa da shugabancin majalisar tarayyar. Har yanzu dai ana ta samun rabuwar kai tsakanin waɗanda suke da ruwa da tsaki wajen fitar da shugabancin majalisar tarayyar. Gwamnonin jam'iyyar APC a Najeriya sun bayyana zaɓinsu a shugabancin majalisar tarayyar. Ku biyo mu don jin yadda abin ya kasance da kuma abin da gwamnonin suka ce akan wannan zaɓi nasu. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Gwamnonin APC suna tare da shugabannin jam'iyyar a game da zaɓen shugaban majalisar tarayya. Shugaban ƙungiyar PGF ta gwamnonin APC ya nuna goyon bayansu ga 'yan takarar da aka tsaida a zaɓen majalisa. Sanata Hope Uzodinma ya zauna da 'yan ƙungiyar Joint Task Force wanda ke tallata Tajudeen Abbas. Shugaban ƙungiyar gwamnonin APC ya ce Tajudeen Abbas da Ben Kalu sun fi dacewa da shugabanci. Jaridar Vanguard ta rahoto Hope Uzodinma yana yabawa zaɓin Tajudeen Abbas da Benjamin Kalu a matsayin shugaban majalisar wakilai da mataimakinsa. Mai girma gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin 'yan ƙungiyar Joint Tax a gidan gwamnan jihar Imo da ke unguwar Asokoro a birnin Abuja. Sanata Uzodinma ya ce jam'iyyarsa ta APC ta zaƙulo waɗanda suka fi cancanta a takarar shugabancin majalisa. Kuma ya ce ƙungiyarsu ta PGF tana goyon bayansu. Gwamnan ya nuna ƙungiyarsa za ta yi iyakar ƙoƙarinta na ganin an rantsar da Abbas da Kalu a ranar 13 ga watan Yunin da za a rantsar da sabuwar majalisa. Rahoton ya ce Uzodinma ya yabi 'yan wannan ƙungiyar haɗaka da ke tallata Abbas da Kalu. Daga cikin shawarar da gwamnan na jihar Imo ya ba da shine 'yan takarar su lallashi waɗanda suke harin muƙaman, hakan zai kawo haɗin kai. A cewar Uzodinma, idan aka haɗa kai da ɓangaren zartarwa, 'yan majalisar tarayya za su fi cin moriyar kujerarsu wajen kai ayyukan ci gaba mazaɓinsu. Tsohon sanatan ya ce tsoma baki da majalisa ta yi a kan lamarin ba katsalandan ba ne, ba maganar ƙarfa-ƙarfa ba ce, zai amfani dukanmu ne. Kuma wannan haɗin kai zai taimaka mana wajen taimakawa mutanenmu a gida. Ba za ku so a koma gida bayan shekaru 4 ba. Ya zama babu abin da za a iya nunawa na aikin da aka yi wa mutane a dalilin rashin haɗin kai. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.